Wassalatu wassalamu ala mab'usi rahmatan lil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan ɗin yana da matsala. Ci gaba.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya kaddara mana taruwa a wannan masallaci mai albarka, sanannen masallaci a cikin garin Kaduna, wanda za mu gabatar da muhadara ta ƙarshen shekara insha Allahu da yadda Allah. Wadda za ta gabatar da wannan muhadara ita ce Malama Aisha Musa Umar, ita ce mataimakiya a Kaduna South ta ɗaya, ita ne za ta gabatar da wannan muhadara. Malama Aisha, bismillah.
Wallahi ta yi min tsawo, malam, ta yi min tsawo.
Allah ki zauna.
Wallahi kafata bata kai ƙasa ba. Malam Muktar, kafata Eh, a yi ta ƙasa.
To, a canza kujerar ne? Malama, wala babu.
Yau wato. Inna sai dai in ɗaura ƙafa a kan
Ni ban iya ba. Ki
Kamar wala babu.
Allah ki zauna, malam.
Ana so ta samu natsuwa, ki baki ta.
Ba shi haka, ba shi na ɗaura ƙafa na.
Kin ɗora?
Sa gaji ciwo.
Wala so ta samu natsuwa wurin karatu.
A'a, ƙafa ne ya min.
To, ga mic ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, ‘yan uwa, ina muku gaisuwa, gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyatu ahlil janna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna jaddada miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin rahmarsa da tausayinsa ya azurta mu da ganin wannan rana ta Lahadi, wanda muka zo wannan anguwa mai albarka, cikin wannan masallaci mai tarin albarka, wurin kumata masu albarka a cikin wannan anguwa ta anguwar Ma'azu, wacce take cikin garin Kaduna, 28 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Rana ce da ta dace da wannan lokaci da muka zo wurin ku mata masu albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da rahamarsa a gare mu, ya saukar da natsuwarsa a gare mu. Ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda muka taru a nan wurin, Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a gidan Jannatul Firdaus gaba ɗayan mu. Ina roƙa mana Allah da ni da ku gaba ɗaya, dukkan mu wanda yake cikin wata damuwa ko matsala, Allah ka san abin da yake damun kowa, kai ma kowa maganin abin da yake damun shi. Ya Ubangiji, ka san buƙatun kowa, ka biya ma kowa buƙatun shi na alkhairi, ka shiryar mana da zuri'an mu, ka ɗaura mu akan daidai, ka tsare mu daga zamiyar shedan. Ina gaisuwa da jinjina ga shugabata Amirata Kaduna South, wato Malama Aisha Muhammad Uthman, wanda na zauna ne nan a ƙarƙashin umarninta. Ina mata addu'a ta fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya saka mata da alkhairi, ya ba ta lafiya, ya biya mata dukkanin bukatunta na alkhairi.
Ina gaisuwa ga shugabata, shugabar majalisar malamai ta Kaduna South gaba ɗaya, Malama Binta Umar Musa, kuma yaya a gare ni, wacce take ɗaura ni akan hanya, wanda wannan karatu da zan yi ita ta ce ga abin da za a yi, kuma ita ta koyar da ni ma abin da zan zo in gaya muku ɗin. Shi yasa da na zo sai na ji muryarta, wai da take cewa ta ganni gabanta na faɗuwa, ni gabana sai ya fara faɗuwa ina jin muryarta. Kun san a duk sanda ka ga malaminka sai ka ji wani iri. Shi yasa kuka ga zama a kujeran nan ma ban zauna yadda ya kamata ba, saboda ina gaban malamaina ne. Ina roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ya musu albarka, ya ma rayuwarsu albarka, ya ma zuri'arsu albarka, ya biya musu dukkanin buƙatunsu na alkhairi. Ba zan gushe ba ina ma shugabar mu gaba ɗaya ta national, wato Malama Rabi'atu Baba Zaria, ina mata addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya bata lafiya, ya dawo mana da ita lafiya. Jinjina ga shi Malam Muktar, wanda shi ma gashi nan ya zo ya ɗauka don a yaɗa ma duniya. Malam Muktar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bani ikon faɗin daidai, ya tsara harshe na daga kuskure, ku kuma ya baku ikon sauraron daidai, abin da ne kuskure Allah subhanahu wata'ala ya kauda muku da shi a cikin kirazanku. To alhamdulillah, an bani maudu'i aka ce wajibatul mar'atu fi baiti zawjiha, wato abin da ya wajaba mace ta yi a cikin gidan mijinta. Abin da ya wajaba mace ta yi a cikin gidan mijinta. ‘Yan uwana mata, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mini. Ki sani a matsayinki na ɗiya mace, zamanki a gidan mijinki ibada ce kike yi. Zamanki a gidan mijinki ibada kike yi, ba kasuwanci kika je yi ba, ba wani abu kika je yi ba. Kin je ibada ne, kin je neman yarda Allah ne, kin je ki nemi aljanna ne domin samun dacewa a wurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka duk wacce ta tsinci kanta a gidan aure ta yi taka tsantsan da zaman da take a gidan aure, domin shi zamantakewa ta gidan aure baka zama kanka tsaye kai yadda kake so, dole sai ka bi dokokin Allah. Dole kuma sai ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da a ce zama ya sunan shi, zaman wannan ake yi, misali a ce zaman da ake yi ba tare da dokokin Allah ba, da auren bai kai yanzu yadda ake yin shi ba. Da auren bai kai yanzu yadda ake yin su ba. Wanda iyayenmu Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi da kakanninmu, zaki ga a yadda suka yi zamantakewar aurensu ba ilimi suka cika ba, amma kuma sai ya kasance sun fi mu taka tsantsan wurin zamantakewar auren. Sun fi mu taka tsantsan, wanda na san lalle idan iyayenmu da kakanninmu suna zaune a nan wurin, a yanzu zamantakewar da ake yi a cikin aure na san suna ganin ta wata iri, wanda za su ga su ba haka suka yi ba, sai su yi tunani to menene ya kawo haka, waye wacce ta kawo haka, ko mu kira shi jahilci, domin duk macen da ta waye zaka ga a gidan mijinta tana bin dokokin Allah. Duk wayayyar mace ita ce mai bin dokokin Allah, ita ce ne mai neman yarda Allah a cikin gidan mijinta. Sai dai kash, da yawa daga cikin mata sun manta da waɗannan wajibabbun abubuwa da ya kamata su yi a cikin gidajen mazajensu. Don haka nike roƙo don girman Allah, duk wadda ta ji yanzu abin da za mu faɗa, sai ki duba ki gani a cikin abin da kike yi, shin ya dace da abin da aka faɗa? Idan bai dace ba, kin ga akwai kurakurai da kike wanda baki san wajibi ba ne a gare ki, don girman Allah daga yau sai ki gyara. Fatan mu dukkan mu a gudu tare a tsira tare. Dukkan mu abin da muke fata mu mutu Allah subhanahu wataala ya lulluɓe mu da rahama sai ya sa mu cikin jannatul firdaus. Rayuwar duniya ba komi bace, rudi ce wallahi. Ki tsaya ki bauta ma Allah, ki bi dokokin Allah, ki zauna a gidan mijinki lafiya lau, ki bashi haƙoƙin shi, ki huta da komi. Ba sai kin tsufa zaki mutu ba, ki ce ai bari in sharalle in kwatalle in ma mijina abin da na ga dama, ai akwai sauran lokaci. A'a, mutuwa ta bi ɗan da yake cikin mahaifiyar shi ta ɗauke shi. Iyaye mata ne mu, mun sani Zaki ji ta samu ciki wata 1, wata 2, wata 3 ta yi ɓarin shi. Wata ɗan ya an mai halitta an yi ɓarin shi. Wata a ranar da za a haife shi tana cewa kafin minti 30 ta haife shi tana jin motsin shi, amma sai Allah ya sa ba zai zo duniyar da rai ba, a ciki sai a amshi ran shi. Ke uwa ce, kin san da wannan. Za a haifi jariri a ce ya zo ya yi kuka ya rasu, wani a ce ya yi kwana 1, kwana 2, wani shekara 1, kaza da duk dai muna gani. To don haka mutuwa za ta iya riskan mu ko a wani lokaci. Don haka ki gyara, in gyara, mu samu yarda Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine, duk macen da ba ta samun farin ciki a gidan mijinta, wannan mace tana rayuwa cikin kunci ne. Ko me ke kawo haka? Rashin yin abubuwan da suka kasance wajibi a cikin gidan zaman auren shi ke kawo irin waɗannan abubuwa. Don haka ƴan uwana mata, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suke so. Alhamdulillah, ina ga na rubuta abubuwa guda bakwai wanda insha Ar-Rahman za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu. Abubuwa guda bakwai, in lokaci ya bamu dukansu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu, ki san da su. Ba wai ina nufin wajibabbun abun guda bakwai ba ne, a'a, na ciro ina ganin wanda ni nike tunanin sun fi mahimmanci in yi magana a kansu, shine na ciro su guda bakwai. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da ni da faɗin daidai, ya tsara harshe na daga faɗin kuskure. Abu na farko, ya ke ‘yar uwata mai karamci, da zaki yi shine, abu na farko da zaki yi wanda ya zama wajibi a gare ki, tilas a gare ki, ko kina so ko ba kya so, dole ki ma mijinki biyayya. Wannan shine abu na farko. Ko kina so ko ba kya so, dole ki ma mijinki biyayya, domin mijinki shugabanki ne. Shugaba kuma dole na ƙasa da shi dole su yi masa biyayya. Amma a yau mun wayi gari da yawa daga cikin mata sun ɗauki mazaje sun maida su wata, ina ga darajar mai aikin ta ma ta fi darajar mijinta a cikin gida. Wata yadda take ganin ƙimar kwastoma ɗinta a kasuwa, wallahi ta fi ganin ƙimar shi fiye da mijinta. Wata yadda take ganin ƙimar oganta a ofis, oganta ya fi mijinta ƙima. Wata yadda oganta zai bata umarni ta yi jiki yana rawa, in mijinta ya bata ba za ta yi ba. Mata, me yasa haka? Kima mijinki biyayya. Allah subhanahu wataala shi ya faɗa, dole mace ta ma mijinta biyayya, domin shi ne shugabanki, shi ya je ya biya sadakinki, ba ke ba ne kika biya sadakin shi. Shi ya biya sadakinki, ya auro ki, ya kawo ki cikin gida, ya nema maki gidan da zaki zauna. Wata aka nema mata two bedroom, wata aka nema mata three bedroom, wata self contained, wata ciki da falo, wata ciki ɗaya, duk dai saboda ki zauna. Wata bayan an kai ki ya kawo kayan alatu ya sa maki, wani ya faranta maki rai, ya kawo maki abincin da zaki ci, duk abin da kike so ya kawo maki daidai ƙarfin shi. Na san ga wata can tana hu'un a yanzu kuwa. Eh, na ga wasu suna hu'un, mazan da aka sani ko? Shi namiji, duk namijin da ya san haƙƙin iyalan shi, yana ƙoƙarin sauke haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa. To ke ma a matsayinki na mata dole ki masa biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha." Yace da zan umarci wani yayi ma wani sujada, da mata na umarta ta mijinta sujada. Jama'a, ku duba ku ga girman sujada, wanda a cikin ibadu Allah subhanahu wataala ya fi son sujada. Shi Allah shi kaɗai ya taƙaita da wannan ibada, amma manzon Allah ya ce da zai yiwu, bai ce ai mai ba, bai ce ai ma matan shi ba, bai ce ai ma sahabbansa ba, bai ce ki ma mahaifiyarki ko mahaifinki ba, ya ce da zai yiwu da mijinki zaki ma. Wai me yasa manzon Allah ya ce haka? Saboda ya nuna maki girman miji. Mace, ki san girman mijinki, wajibi ne a gare ki ki san mijinki yana da kima, yana da daraja, ki san cewa lallai shi shugabanki ne. Shi yasa wani lokaci idan kika kalle shi sai ki jinjina mai, ki ce Allah shi taimake ka mai martaba, Allah shi taimake ka mai girman daraja. Miji ya cancanci wannan, ya baki farin cikin da iyayenki ba su baki ba. Wata za ki ga a gidansu akan tabarma take kwana, wata ta kwana akan tusita, amma arzikin aure, radda za a yi maki aure sai ki ga an zo an yi aure sai a yi miki gado.
6 by 7 ko 7 by 7. Wani gadon ma sai kiga har da ƴan wata rumfa, ga kujeru 2 seater, 3 seater, gashi nan dai a ɗan ko ɗan wani ɗan kafet a sa miki. Dukka darajar aure ya baki. In ke kaɗai ko zaman banza kike, za a baki waɗannan? Ƴaƴan da suke zaman banza, iyayensu sun san inda suke? Amma ke darajar aure da ƙimar aure, sai iyayenki sai suka gatanta ki, suka yi miki wannan. Wata ma ba a kai ta da wannan ba, sai ki ga mijin shi zai kawo ya kawo mata. Saboda me? Saboda ta ji daɗin zamantakewa. To amma shi wannan mutumin wanda ya girmama ki, ya tsamo ki cikin mata nawa, ya baki miji. Jama'a, kun san samun miji arziki ne ko ba arziki ba ne? Mata nawa ne suke yawo zaurawa da 'yan mata wanda ba su rasa komai ba cikin halitta? Allah ya yi mata kyau. Idan kika ganta ke kanki macen, in kika kalle ta sai kin ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, saboda tsananin kyanta, kuma tarbiyya tana da ita, ilimin tana da shi. Amma sai kiga Allah subhanahu wataala sai ya jarabce ta da rashin samun miji. Ba jarabawa ba ce? Mata nawa ne sai kiga a cikin mata nawa, ku zaurawan da kuke zaurawa nawa ne suke nema Allah ya ba su mazajen aure, sai a cikin su sai ya tsamo ki ke kadai, sai ya miki tagomashi da samun mijin aure. Ba rahama ba ce? A cikin ku ƴan mata ku nawa ne sai Allah subhanahu wataala sai ya tsamo ki cikin ƴan matan anguwanku sai ya baki miji, ba dan kin fi ƴan matan anguwan ba, a'a, saboda daraja da yayi maki, saboda ni'ima da yayi maki, saboda rahama da ya lulluɓe ki da ita. Wannan bai isa ba shi ku wannan miji a girmama shi? Amma ta kai ga yau mata, saboda halin da muka tsinci kanmu, mazajen ba mu ɗauke su a bakin komi ba. Har sai ya kasance Hausawa, dan Allah, ko da ba yadda za mu yi mu cire wannan karin magana, kullum ni dai in na zauna a majalisi irin wannan nukan faɗi, ba ni jin daɗin kalmar nan ta miji goma ba uba goma ba ne, ta namiji ba ɗan goyo ba ne. Gaskiya wannan kalma ba ta yi ba. Na san wasu matan za su ce malama ta yi saboda maza kaza da kaza. A'a, ba ta yi ba, kalmar ba ta dace ba. Ai shi mijin ma ya fi ƙarfin, ya fi darajar babanki. Ba ni na faɗa ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce darajar shi da ƙimar shi ta fi darajar mahaifinki. To dan me har za a riƙa cewa wai miji goma ba uba goma ba ne? Wai yarinya ma idan za ta yi aure sai ki ji ana mata huɗuba, uwa tana cewa to ki saurara fa, ko kuma kun san uwa a lokacin bata cika magana ba, yan koran uwar ya, sai ki ji ana to ki saurara ki ji, saura kuma ki je ki mutu akan shi, kina nuna mai soyayya. Namiji ba dan goyo ba ne. Duk wanda ya ce namiji uba ne zai mutu maraya. Wai iyaye su ne suke karantar da yarsu. To wannan yar tun kafin ta shiga za ta ɗaura mai sunan shi, za ta ɗaura ɗamara. Idan ta shiga, ai iyayenta sun mata huɗuba, duk abin da ya yi mata sai wannan huɗubar da aka yi mata sai ta bijiro mata, sai ce oho, ashe gaskiyar su anti kenan, gaskiyar su mama kenan, haka abin da yake nufi. Amma da zaki haƙurtar da ita, ki gaya mata zamantakewar aure zamantakewa ce ta haƙuri, duk halin da zaki shiga kima mijinki biyayya. Idan ta je za ta yi ƙoƙarin yi mai biyayya. ‘Yan uwana mata, wannan abu shine mai girman gaske, ki yi ma mijinki biyayya, ki haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta yi azumin watan Ramadanan ta gaba ɗaya, ta yi sallolin farillan ta guda biyar, ta kiyaye farjinta, ta yi ma mijinta biyayya, za ta shiga aljanna ta ƙofar da ta so ta ga dama. Ke mai yi ma miji biyayya, mai kiyaye wannan, ke aka yi ma albishir da zaki shiga aljanna ta ƙofar da kika so kika ga dama. Yar uwa, ki je ki ma mijinki biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba ne. Idan mijinki ya ce kaza, yi ƙoƙari ki mai ko ba kya so. Akwai abin da zaki ga mace ba ɗabi'ar ta bace, amma saboda ta faranta ma mijinta rai sai ki ga ta ɗabi'anta da ɗabi'ar mijinta. Macen da ta san abin da take yi kenan, abin da ba ta so ta sanya kanta dole ta yi shi, saboda me? Saboda ta faranta ma mijinta. Ƴan uwana mata, mu ma mazajen mu biyayya. Duk yadda ta kai ta ƙure, shi shugabanki ne. Ko yana cutar da ke, wajibi ne ki masa biyayya. Ko da yana cutar da ke, ke wajibi ne ki masa biyayya, ki roƙa masa shiriya a wurin Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi, ya dawo da shi tafarki madaidaici. Amma sai ki ga sai ta ce to ai tunda ya kasa sauke nauyin shi, ba zai samu koyar da yake so ba, bai iya ciyar da ni yadda ya kamata, Abinci da ake so a ciyar da mace so uku a rana, shi so biyu yake bani ko kuma so ɗaya yake bani. Don haka ni kuma ya za a yi a ce to ni baiwar shi ce, zan zauna ina mai biyayya? Eh, ke baiwa ce a gare shi, dole ki masa biyayya. ‘Yan uwana mata, mu taka tsantsan. Aljanna ba a neman ta da wasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye aljanna da abin da rai bai so. Duk abin da za a shiga aljanna za ki ga abin yana da ɗan tsauri a wurin shiga. An fahimta ko? To wannan abu shine na farko, ki ma mijinki biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ne. In mijinki ya baki umarni akan saban Allah, ki yi masa nasiha. Shi ma ba a ce ki tada hankalinki ba, ki ce ashe kai jahili ne ban sani ba, dama kaza da kaza. A'a, ki masa nasiha, ai shi shugaba ne. Duk yadda ya bijiro ya sa ki aiki, misali, wance ina so ki man aiki kaza da kaza kafin lokaci kaza, sai kuma lokaci kaza yayi, lokacin sallah yayi, sai ki bashi haƙuri. My sweetheart, baban suwa ne, hubbina, da irin sunan da kike kiran shi da shi, ka yi haƙuri, kaga aikin da ka sa ni gashi har lokacin sallah azhar ta riske ni, zan ajiye aikin in yi sallah. Idan ya ce ni ban yadda ba, sai kin gama min aiki na sannan zaki sallah, kada ki ce tabdijar, ai wallahi tallahi uban kuturu ya kaɗan balle na makaho, sallar da zan yi ka ce ba zan yi ba, wallahi baka isa ba, tabdi kaza da a'a, bai taso ba. Baban suwa na, ka yi haƙuri, kaga sallan nan umarnin Allah ne, kaga idan na je na yi sallan ma, kaga idan na zo sai aikin ma ya fi tafiya da sauri, sai kaga sharp sharp na yi abin nan. Idan ya yi abin nan, ai mace tana da kirsa, a san da ya taso yana abin nan, Allah da ya huci zuciyar mai gidana, Allah ya huci zuciyar mai gidana. Sai kai na Aisha ba da kanka ka a sare ka je gida ka ce ya faɗi kina mai, sai kiga da yayi fushi, sai kiga gaba ɗaya sai ya je sai ya sauka. In kai maka ruwa ne, kai ma ka je kai arwallar, ka je kai sallah, sai kiga ya manta da wannan. Dan Allah ƴan uwana mata, wajibi ne a gare ki, ba wai ba rarrashin ki ake yi ba, dole ne, wajibi ne a gare ki ki ma mijinki biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba. Ki ma mijinki biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba. Sai abu na biyu shine wajibi ne a gare ki ki kula da haƙƙin mijinki. Mijinki yana da haƙƙi a kanki. Wane irin haƙƙoƙi mijinki yake da shi a kanki? Mata da yawa ba su san haƙƙoƙin mazajensu a kansu ba. Shi yasa sai ki ga mace sai ta take haƙƙin mijinta, wanda hadda mijin zai kai ƙararta a wani wuri, sai ki ji tana cewa wai dan na yi kaza. Ita a wurinta bata san wajibi ba ne a gare ta. To duk wani haƙƙi na mijinki wajibi ne a gare ki, ki kiyaye haƙƙoƙi na mijinki. Haƙƙinki, mijinki yana da haƙƙi a gare ki, ki kiyaye. Ki kiyaye haƙƙoƙin mijinki a gare ki. Mijinki yana da haƙƙi. Akwai wani abu wanda mutane suke abu na, amma akwai malamai na ga suna ta yiwu kila su ƙara bayani a kai. Wani abu wanda mata suke magana a kan shi, kamar misali a ce mijinki ya fita ya je na ya nemo muku kuɗi misali. In ma'aikaci ne ya tafi ofis, wani zai tafi ƙarfe 7 ba zai dawo ba, wani sai bayan sallar isha'i, wani kuma sai da yamma. Wani in ɗan kasuwa ne in ya fita tun sassafe, wani bai ma karyawa a gida sakamakon yadda kasuwancin shi yake, sai dare zai dawo ko kuma sai yamma ya dawo, wai ya tafi yayi aiki. Wai sai ta ce ai haƙƙin girki wai ba nata ba ne, wai haka manzon Allah ya ce. Amma ga su malamai na suna kusa, kila za su faɗa su yi bayani. Wasu ta ce ai dan ban yi girki ba shine ran shi zai ɓaci, ai ni ba girki aka kawo ni ba. Jama'a, mijinki yana da haƙƙi ki girka abinci ki bashi ya ci. Ya je ya nemo miki, an ce ya barki a cikin gida, ya killace ki, ya biya maki buƙatunki, ke kuma ya je ya kawo, haƙƙin shi ne kafin ya dawo kin dafa mai abincin da zai ci. Haƙƙin shi ne wannan. Ki dafa ma mijinki abincin da zai ci. Ki dafa mai abincin da zai ci. In mijinki yana son abinci da sanyi, sai ki dafa mai kafin lokacin da zai dawo. Idan kuma abinci yake so mai zafi, sai ya kasance daidai sanda kun san akwai mijin da shi a yanzu aka sauke a tukunya yanzu yake son shi, bai so ma a sanya shi a kula. Kowane namiji da irin shi, akwai wanda kuma shi so yake in an gama shi din ma a zuba mai shi a plate sai ya huce sannan ya ci. An fahimta ko? To amma kyautatawa ce, kyautatawa ce a matsayinki na mace ki girka abinci mijinki ya dawo.
Idan ya zo kawai ya iske abinci a tebur, idan a ƙasa ake cin abinci, kawai idan ya zo ya ga abinci ready, ya je ya wanka, ya zo ya ci abinci. In kika yi mai haka zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? To wai ya je office ya dawo, ko ya je kasuwa ya dawo, sannan kuma a ce wai ya cire kayan shi ya shiga kicin. Jama'a, shine hura gawayi? Ya yi daidai dan Allah? Sai gidan haya kuke, ya fito ya ta hura gawayi, ke ma ai zaki samu abin zagi a cikin gida. Ko kuma itace, ko da yake yanzu ba a hasa itace, ko gas misali. Yau ko dai baƙuwa kika yi, a ce ke kin harɗa kafa a three seater kina zaune, mijinki kuma yana kicin, ai in ta shigo ma ta kalle ki za ta yi Allah wadai da ke. To kuma yanzu ma mazajen ma kalilan ne ma za a samu haka. Kun san kwamma mazaje iyayenmu na da suna da haƙuri, amma mazajen yanzu za su yadda da wannan? Ya je ya wahala ya kawo maki abinci, sannan kuma ki ce shi zai girka ya baki ki ci. ‘Yan uwana mata, mu kiyaye wannan. Sannan wajibi ne a gare ki, ki ba miji ki kanki haƙƙin shi ne, wajibi ne, ba neman yarda ki ake ba. Amma a yanzu talaucin nan da ya zo, sai ki ji matar za ta ce, to ai yanzu wannan abu ina malama, mutum bai kawo maka ka ci ka ƙoshi ba, kuma sai dare yayi sannan ya lallabo ya ce abin nan ai ba zai yiwu ba. Wallahi zai lallabo, haƙƙin shi ne, haƙƙin shi ne, wajibi ne kuma ki bashi, wajibi ne ki bashi. A'a, baban suwa ne, gaskiya kaga ban ci abinci na ƙoshi ba, wallahi ba zan iya ba. Wannan dan kin yi bayani akan wannan ba wani abu ba ne. Kuma kun san akwai matar da wannan harka mai sunan shi cinikekeniya, ciniki me cinike, cinikayya ake yi tsakanin miji da mata. Wai ba ni gishiri in baka manda, wai sai mijinki ya baki wani abu sannan zaki kwanciyar aure da shi. Duk matar da mijinta ya neme ta zuwa shimfiɗarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba in ji ni ba, ta ƙi zuwa wannan shimfiɗa na mijinta, mala'iku za su yi ta la'anta ta har gari ya waye. Har garin Allah ya waye, mala'iku za su yi ta la'antar ta. ‘Yan uwana mata, mu kiyaye, mu san abin da ya zama wajibi a gare mu, mu san abin da bai zama wajibi a gare mu ba. Wannan wajibi ne ki ba mijinki haƙƙin shi, ki gamsar da shi, ki zama cikakkiyar mace. Shi yasa sai ki ga mata su biyu ne a wurin mijinsu ko su uku. Ke wannan a matsayinki na ɗiya mace, baki iya gamsar da mijinki ba, baki iya bashi kulawar da ya kamata ki bashi ba, sai ita waccan sai ya karkata a wurinta. Sai ki ji sai aje ana yi da shi, ana abin nan, shi ya san fa'idar da yake samu. Wannan akwai cikakkiyar fa'ida, akwai fa'idatu tamma a cikinta, ke kuma jumla ce ghairu mufida. Ya za a yi har ma ki samu soyayya a wurin shi? Macen ko da take ba mijinta kulawa, duk sanda mijinta ya zo, ina magana ina cewa akwai mata mace 4 in 1. Idan aka gaya miki aka ce akwai mace 4 in 1, ita ce macen da duk wani abu na ɗiya mace take takama da shi tana da shi. An fahimci abin ko? Duk wani abu na kirsa na iya zama da miji tana da shi. Sannan a matsayinki na mace ana so ki zama 24 hours service. A cikin service ɗinki kike, duk sanda ya zo marhaban, duk sanda ya zo marhaban. Kar ki kalle shi ki ce, oh, baban suwa na ranan nan gatse gatse, to ya je ya aikata haram. Wai an ce wai idan aka sadu da rana wai ana haihuwar ɗa mara kunya. To duk da dai ga dai malamai na, ni dai ban san wannan hadisin ba. Wai in mata da miji suka sadu da rana wai ana haihuwar ɗa mara kunya. Ni dai na sha jin wannan hadisin na mata. Jama'a, ba a ce fa ga wai lokacin da mijinki zai zo ba a ce ki juya mai baya, babu lokacin. Duk sanda ya zo, shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma namiji, idan ka kalli mace a waje wacce ta burge ka, ta baka sha'awa, ya ce ka koma wurin matanka, domin matarka tana da kwatankwacin abin da wannan mace take da shi. Baki iya magana ba, idan ya zo ya zauna ba wata magana mai daɗi, baki iya hira mai daɗi ba, babu zafafan kalmomi na soyayya da suke fitowa a bakinki. Ki gaya min, ba dole ya ta zaman majalisa ba? Ga mazaje na gaba ɗaya, mazajen Hausawa, wallahi kullum ina faɗa, ina ƙara faɗa, ina baƙin ciki da majalisa ta mazaje. Kuma duk majority mazaje da suke zaman majalisa, majority mazaje da suke zaman majalisa ba su samun abin da ya kamata a wurin matansu ne.
Kullum ina faɗa, wani gari ya fi gaban kunu. Akwai matar da ta fi ƙarfin ka kalle ta ka tsallake ta ka je majalisa. Ta fi ƙarfin wannan, wato ta yi wanka kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Idan ka je, wa za ka kalla ya burge ka a waje? Ta yi brush, ta goge haƙoranta, idan tana murmushi wani haske suke yi. Tana magana wani ƙamshi ne na daɗi yake fitowa daga cikin bakinta. Ki gaya min, wannan namiji ya za a yi? Ta iya zama da shi, tana mai tausa, tana matsa mai jikin shi, tana gaya mai zafafan kalmomi na soyayya. In ya je majalisa za a gaya mai irin wannan? To ya zo ya zauna da ke, kila yau so biyu ya baku abincin rana. Idan kika kalle shi, shi ma idan ya kalle ki yayi tsaki. Ki gaya man, tsaki yayi yawa. Wata na dan jin kunyar shi fa kenan, ba za ta abin nan ba, amma sai tsaki take, tana kallon shi, tana mai kallon uku saura kwata. Idan ya gaji, dan Allah ba zai tafi majalisa ba? Idan ya tafi can, sai mazaje da suke hira da su sai a share mai. Kuma daga majalisar nan sai a kullo wani auren. Zai zo da bacin rai, za su tambaye shi, "A'a, mutumina, me ya faru?" Zaki ci tun yana ɓoyewa. Wata rana in kika kai shi abun nan, zai ce, "Wallahi wani ban yi sa'an mata ba. Me ya faru?" Kaza da kaza. Sai ya ce, "Ai na san maganin ta, ka kwantar da hankalinka. Yanzu ba sakinta za ka yi ba, in ka sake ta ina za ka kai 'ya'yan? Dama akwai wata bazawara ko kuma akwai wata budurwa kaza da kaza, kawai za mu je ku daidaita, ina ganin za ta baka abin da kake so." Ke kina nan kin kasa. Sai ki ga an auro wata wadda kin yi shekara 20 da mijinki, kin yi shekara 10, rana ɗaya kawai sai ta zo ta miki, ta shige maki gaba. Kawai sai ta amsha mijin. Kina ji kina kallo, kina kafafa, kina mijina an aure man mijina, mijin banza. Baki san yadda zaki ba, baki san yadda zaki ba, baki san yadda zaki ki bashi haƙƙin shi ba, baki san yadda zaki ki sanya mijinki farin ciki ba. Mata, mu kiyaye wannan. Wajibi ne ki bashi haƙƙin shi a matsayin shi na mijinki. Duk wani abu wanda kika san cewa haƙƙin mijinki ne, wajibi ne a gare ki ki kiyaye haƙƙi. Sai abu na uku, ki riƙa sa mijinki farin ciki. Wajibi ne ga ɗiya mace ta sanya mijinta farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da tafi kowace mace alkhairi ita ce macen da in mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki. In ya umarce ta za ta yi, in ya hane ta za ta yi. ‘Yar uwata, kina cikin matan da suke sanya mazajen su farin ciki? In ba kya ciki, ki koma ki riƙa sanya mijinki farin ciki. Mace wajibi ne idan mijinki ya zo da wani abu, idan mijinki ya zo da wani abu, misali yau ya dawo ya fita lafiya lau ya fita, kila sai ya samu matsala ko a harkar kasuwancin shi, ko a ofis ne, ko a dai inda yake aiki, sai ya dawo sai kika ga ran shi ya ɓaci. A matsayinki na mace dole ne, wajibi ne ki sa shi farin ciki, ki kawar mai da wannan baƙin ciki wanda yake damun shi. Ki sa shi farin ciki, ki kawar mai da baƙin cikin nan wanda yake damun shi. Amma a yau sai ki ga mace sai ce, "Ina ruwana?" Wai ya shigo da baƙin ciki, sai ta ce, "Ina ruwana, me ya shalle ni? Ni zai zo yana mu wani cika yana batsewa kaza da kaza, ina ruwana?" Da haka ƴan uwana, ki sanya mijinki farin ciki. Duk sanda zai fita, ya fita da farin cikinki. Wajibi ne a gare ki ki sanya shi farin ciki. Karki abin da zai zama ɓacin rai ne a wurin mijinki. Karki sanya mijinki ya zama kamar wani zaki. Miji a cikin gida, sai ki ga mace ba ta sanya shi farin ciki, kullun ya dawo cikin tashin hankali ake, kullun ya dawo cikin faɗa ake, shi bai samun wani farin ciki tattare da matar shi. Sai ki je ya ce, "Wallahi ina zaune da ita ne arzikin iyayenta, ko kuma arzikin wane nake zaune da ita, amma ba na samun farin ciki da wance." ‘Yan uwana, ku kasance masu sanya mazajen ku farin ciki. Shi namiji in baki sa shi farin ciki ba, akwai wacce za ta sa shi farin ciki. Shi yasa su maza Allah ya musu tagomashi da mata huɗu. Allah ya musu tagomashi ya ce su auri huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Sai Allah ya ce, wa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi na daga mataye.
Bibbiyu ne, uku ne, huɗu. Allah ya ce in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba a tsakaninsu, shine ku auri guda ɗaya. To ke kin kasa sa shi farin ciki, kuma sai ki hana shi ya auro wata? So kike bakin ciki ya kashe shi? Kar ki fa manta, shi fa namiji idan bai samun farin ciki, wallahi ko a cikin kasuwancin shi ba zai ga daidai ba. In dai bai samun farin ciki a wurin matar shi, za ki ga wasu mazaje suna yawo da talauci, amma in kika kalle shi sai ki kalle shi hankalin shi kwance, yayi sa'ar mace. Ko bai samo ba, idan ya zo takan kwantar mai da hankali, takan sanya shi farin ciki. Baban suwa ne, Allah kake nuna ma kuma kaza, da Allah ba ya bamu ba, yanzu dan Allah ya jarabce mu, kuma sai ka riƙa kunci kana cikin wannan. Wallahi in dai ni ce, ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai hana mu abin da za mu ci ba. Ka samo abin da ka samo, ni ma in hada da abin da na samo, mu hada mu yi abin nan. Kalilan mata ne suke yin haka. Wata in ma bai samu ba za ta ce ka kwantar da hankalinka, kai ka bar ni na je na koyi sana'a, to ai sana'an nan da nake na siyar da kaza, ina da kaza, zan yi mana cefane. Amma sai ki akwai matar da a gabana aka yi wannan kes ɗin, ta ce ita da ta ba mijinta kuɗi a yi cefane, ta ce kwan mata ƙyasa ma kuɗin wuta, wai saboda wai akwai kishiya, wai da a ce tunda abincin gaba ɗaya ake a gidan, duka abincin ake gaba ɗaya. Shi yasa abin da ya fi kyau, idan kana da mata biyu, ka raba musu, in son samu ne a raba musu tukunya, wannan a bata ta dafa nata, wannan a bata ta dafa nata. Sai ta ce ita kam da ta girki a ce wance ma ta ci abincin, wala kwan mata kyasta ma kuɗin wuta. Ta ce ina da su, ba zan yi ba ne. Sai ta ɗauki kuɗin sai ta ba yaran, sai a je a yi musu take away, sai a zo ɗaki su ci. Kuma saboda rashin imani, mijin yana kallo za su ci abinci. Ai wannan rashin imani ne. Ni dai a tunanina, a yadda na san mace da tausayi, ko bai baki ba za ki san mai, ko bai baki ba za ki san mai, ko da bai baki misali, balle kuma da ya bayar, yanzu ne sai ya samu matsala, ya samu tawaya a cikin dukiyar shi, ba za ki ji tausayin shi ba? Ƴan uwana mata, wajibi ne a gare mu mu sanya mazajen mu farin ciki, kar mu bar mazajen mu da baƙin ciki, domin baƙin cikin kasuwa mai sauƙi ne akan baƙin cikin ɗiya mace. Sai kiga wata ita da mijinta, wai sai makwabta sun leko ana cewa, "Haba wance, ki yi haƙuri mana." Kullum zai shigo Allah Allah yake. An ce ma wai, ni ban dai taɓa ganin irin mijin ba, an ce akwai mijin ma da bai dawowa saboda ya san yadda matar shi take, almasifatu ce, sai ta yi bacci, sannan cikin dare sai ya yo sanda, sai ya zo ya silale ya kwanta, asubar fari sai ya buɗe ƙofa ya fita. Ita ku wannan mata, wallahi Allah ya wadai da halinta. Matar dai a ce da mijinki sai kin yi bacci zai saɗaɗo ya zo ya kwanta, sai bayan kin da asubar fari kuma ya tashi ya fita. Wannan mata ai ba mace bace. Mata, mu kiyaye wajibabbun da suke gidan mijinmu. Sannan abu na huɗu shine ki zauna a cikin gidan mijinki. Wajibi ne a gare ki ki zauna a cikin gidan mijinki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Mata, ku zauna a gidan mazajenku. Ita mace ba kamar namiji take ba. Kar a ruɗe ki a ce wai ai duk abin da namiji yayi mace ma za ta yi, kuma ke mace da namiji daidai kuke. A'a. Mata, ku saurara ku ji, wallahi ba wajibi ba ne ki fita ki aiki, ba wajibi ba ne ki je ki kasuwanci. Mata, ku ji da kyau. Ba wajibi ba ne ki fita ki aiki, ba wajibi ba ne ki fita ki kasuwanci. An fahimci wannan ko? Alfarma ce ta mijinki. In ya yarda da ke, ya ga cewa ke matar ƙwarai ce, ya miki alfarma ki je ki aiki wanda za ku taimaki kawunan ku duka gaba ɗaya. An fahimci wannan abun ko? Alfarma ce miji ke yi, amma mata su sani, dan mijinki ya ce ba za ki aiki ba, yana da right inda zai ce ba za ki aiki ba, ma damar ya tsare miki haƙƙinki, yana ciyar da ke, yana tufatar da ke, yana kula da iliminki, yana kula da lafiyarki, yana kula da ƴaƴanki, to bai zama dole a ce sai kin yi aiki ba. Abin da zai zama dole a nan wurin, ya kasa sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sai mu kasa abin guda biyu a nan wurin. Wala Allah ko ya fita bai samowa, Wala Allah ko kuma irin mazajen nan ne waɗanda kun san akwai mazajen da zuciyarsu ta riga ta musu, ba su iya nemowa. To shi bai nemo ba, ke kuma kina da ilimin misali da zaki aiki ki samo abin da zaki rufa ma kanku asiri, wannan sai a duba maslaha a cikin wannan. An fahimci wannan ko? Amma wajibi ne mace ta zauna. To abin da zai baki mamaki, wata macen ba aikin gwamnati take yi ba, ba kasuwancin take yi ba, ba zuwa makaranta take yi ba, amma ta kasa zama a cikin gidan mijinta. Duk makwabtansu babu gidan da ba ta shiga. Kuma idan ta shiga ba wani abu take yi ba sai gulma. Duk wani rahoto, duk wani sabon labari da ɗumi-ɗuminsa a bakinta za a ji. Ko mijinta ya dawo ba ta gida, tana can wani gida. Ki ga an je an haɗo gurmi, an zo an abin nan, wata rana har ai ta damba a titi. Wai yanzu ya kai mata saboda lalacewa, wai matan aure yadda maza suke da majalisa, wai matan aure suna da wata majalisa a cikin layi. Matan aure ne wai za su zauna, a zauna macen aure ki fito gidan mijinki ki zauna a titi. Duk macen da take haka tana cikin la'antar Allah. Duk macen da take haka tana cikin la'antar Allah, domin babu namijin da zai yarda matar shi ta riƙa irin wannan gantalin. Kin fita gida ba tare da yardan mijinki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata mace wacce za ta fita gida ba tare da izinin mijinta ba, face mala'iku suna la'antar ta har sai ta dawo ta nemi mijinta gafara. Yawon banza ba naki ba ne, ki zauna a cikin gidanki. Idan fitar ta kama, Allah ya ce kada ku yi tabarruj. Tabarrujal jahiliyatil ula, ki ga mace ta fita a cikin gida. Wato idan kika ganta mace ce musulma, amma abin da idan kika ganta amma ke sai ki sa ta a cikin sahun wacce ba musulma ba, domin irin yadda take fitan. Kuma wajibi ne a gare ki ki ɓoye jikinki, amma sai ki ga yadda take fita, sai ta ɗauko wata riga gaba ɗaya wadda gaba ɗaya matakan tsaron jikinta sai sun fito. Tana tafiya sai ta ga maza, sai kiga tana canza wani salon tafiya. In tana ɗan tafa da yaro an zo wurin majalisa, sai kiga ana Abul khairi, wai maza su ji tana da zaƙin murya, tana rage murya. Shi mijinta bai samu wannan zaƙin murya ba, amma ta fito tana bayyana ma mazaje. Kin wuce gaban mazaje kina karkada, wallahi Allah yana la'antar ki ne. Ki sanya hijabi idan fita ta kama ki, ki rufe adanki ki fita. Inda kawai aka ce mace ba tsaraici ba ne tafukan hannayenta da fuskarta. Ki rufe jikinki, ki sanya hijabi. Amma sai ki ga mace wai sai ta tashi sai ta sayi hijabi, gyale, akwai gyalen 30,000, akwai gyalen 60,000. Idan muka dawo ƙasa-ƙasa akwai gyalen 10,000, wanda hijabi misali a ce ɗan abba duk tsawonki, ɗan abba ina ga bai fi ki ci 5,000 ba. Duk tsawonki, duk girmanki, ɗan abba bai wuce ki ci 5,000 ba misali. Kuma ki sa cikin mutunci, ki wuce cikin mutunci. Sannan a cikin gidan naki ba a yadda ki shigo da wani gardi ba a cikin gidanki ba tare da izinin mijinki ba. Idan ɗan uwanki ne, shi yasa aka ce mijinki ya san su wane ne da ƴan uwanki. Wai ana neman maman Ihsan.
Maza maza.
Eh, wai tai sauri ta fita, ana kiranta.
Maza maza dai.
Kar ki shigo da wani, shi yasa ake so mijinki ya san waye kaninki, ya san wane ne wanki, saboda kada wata rana ya zo ya gan shi ya jiran shi ya ɓaci. An fahimta ko? Kar wata rana ya zo ya gan shi ya jiran shi ya ɓaci. Kar ki shigo da kowa sai tare da izinin mijinki. Idan ƙaninki zai zo, ko wanki zai zo, ko wani cousin ɗinki zai zo, ko wani dai wanda kuke da alaƙa da shi zai zo, ko kawunki ko wane ne, ki nemi izinin mijinki. In ya baki izini su zo, in ya ce kar su zo, ki haƙuri. Kar ki ce baka isa ka raba mu da zumunci ba, a'a, ki bi umarnin shi. Baban suwa ne, ai ko wane zai zo shi kaza da kaza, ina neman izininka, wane zai zo. In ya aminta ya zo, ya zo. In ya ce ƙarfe nawa zai zo, ki ce da rana zai zo, ya ce a'a, ya bari sai da daddare ma gaisa. Kar ki ce yana zargin wani abu, a'a. Shi namiji a har dus, wallahi namiji ko Ƙaninki zai ganki zaune da shi, ya san ba abin da zai shiga tsakaninku, amma sai ya ji ɗan wani kishi a ran shi. Uwa ɗaya uba ɗaya fa. Uwa ɗaya uba ɗaya, ya san ba abin da zai shiga tsakaninku, amma sai ya ji wani abu a cikin zuciyar shi. To balle kuma a ce wani cousin ɗinki ya shigo wanda ya san akwai aure a tsakaninku, zai ji wani iri. Mata, wajibi ne a gare ki, ki zauna a cikin gidan mijinki. In za ki fita, ki tafi da izinin mijinki. Duk sanda za ki fita, nemi izinin mijinki. Sannan kullum ina gaya ma mata, miji notice ake bashi, ba umarni ake bashi ba. Notice ake bashi. Ina so in fita, misali, kamar yanzu mu kaddaro wannan muhadara ai an sa ta yau, kuma kafin yau ɗin tana da lokaci, misali an sa rana. Baban suwa ne, ina neman izininka, akwai wata muhadara da aka ce za a yi ta goron sallah a masallacin Salamatu, ina mai neman izininka, kai man izini in je. In ya ga dama ya baki ki je, in bai ga dama ba ya ce ba za ki zo ba, kada ki ce wane bai damu da addini ba. A'a, ra'ayin shi ne ya ce ki zauna, kuma dole ki haƙuri ki zauna. Wannan ba shi ke alamta bai damu da addini ba. Kun san akwai yawancin mata, wallahi mata su suke jama kansu wasu wurin ilimin ma a hana su zuwa. Da yawa daga ciki za ki ga mace makaranta ta ce za ta je, idan ta tashi ba makarantar za ta je ba, sai ta tafi gantali. Wata kuma za ta zo makarantar, a shaida ta zo makarantar, sai ki ga sai ta bar jakarta a makarantar, saboda ta san ƙawarta za ta tafi mata da jakar, sai ta tafi yawo. Da yawa daga cikin ire-iren waɗannan mata, mazaje sun hana su zuwa makaranta, wanda ban ga laifinsu ba, ke kika ja. Ai makaranta za ki je, ko gidan mahaifiyarki bai kamata ki je ba, tunda makaranta kika ce mai zaki. Haramun ne mace ta fita ba tare da izinin mijinta. Mace ki sani wajibi ne a gidanki, ki zauna a gidanki, kar ki fita sai da izinin mijinki. In ya amince miki ki fita, haihuwa ce idan aka yi. An kira ki an yi haihuwa, kila wata ‘yar uwarki ce ta haihu, kila wani biki ne ake da shi, ki tambaye shi. In ya dawo, kun san yawancin mata su ke sa mazajensu ba su barin su su fita. Idan ya dawo, miji ba yana dawowa duk murnar da kike a abu ba, kina so ki fita ba tare ba yana dawowa kike neman izinin shi ba. Ya dawo kila ko jakar shi bai cire ba, bai yi wanka ba, bai ci abinci ba. Wallahi baban suwa ni daman Allah Allah nake ka dawo, wallahi tallahi. Ai wallahi ɗazun nan aka buga min waya, wance ta haihu, murna kike yi. Wance ta haihu, wallahi shine daman kawai jira nake ka dawo, daman kawai ni zan tafi. Wai ni zan tafi. Dan Allah, a wannan sigar magana akwai neman izini? Wai jiran shi take ya dawo, wallahi dan dai kar ka dawo kawai baka ganni ba ne, shi yasa sai na jira ka dawo. A nan me ma take nunawa? Ita ce mijin, shine matar. An fahimci wannan ko? Don haka mace, kar ki sake ki fita a gidanki sai da izinin mijinki. Duk inda za ki je, ya yarda ki je, in ya yarda ki tafi, in bai yarda ba ki yi haƙuri ki zauna. Iyayenmu da Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ki ga in auren mace aka yi a da, sai mace ta shekara cir kafin ta fita. Shekara. Amma yanzu sai ki ga yarinya yau za a aurar da ita, gobe jibi sai ki ganta tsilau tsilau ita da mijin. Wai an kawo ta ne ta gaida iyaye. Masu ɗan dama dama su ne za a yi sati. Wata uwar ma in aka yi sati bata ga yar ba, sai ki tana, wai ku ko ɗan irin gaisuwan nan ma ba za ku zo ba? Wai ke uwa ke ce za ki ce ma mijinki haka, yarki haka? Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Ba zan gushe ba wurin masu addu'a, sun mana tarbiyyar da ta kamata su yi mana. Don haka mu in ba mu yi ma 'ya'yanmu ba, wallahi mun ci amanar iyayenmu. A da mu wasu za su ce, to ke malama kike cewa a da? Eh, zan ce a da, tunda ba a yanzu ba ne. Lokaci kafin ka je anguwa, iyayenmu su ne suke ganin wai inda ya cancanta ka je ɗin, sannan sai a gaya ma mijin. An fahimta ko? Ba ke ce za ki ce ga inda za ki je ba, a'a, haihuwar ma ba kowace kike zuwa ba, bikin ma ba kowanne kike zuwa ba, sai wanda ya cancanta, sannan sai iyayen su ba mijinki su ce to wannan biki ko wannan suna ya kamata a ce wance ta je, sannan fa ki je. In yanzu ne fa, wani bikin ma sai in yarinyar ta je bikin bata ga maman ba, sannan ta kira ta, mama ban ganki abin nan ba, ita bata ma san da bikin ba. Don haka iyaye, mu zauna a cikin gidajen mazajenmu, kar mu fita ba tare da izini ba ne, wajibi ne. Sannan a gurguje, Wajibi ne a gare ki ki kula da tarbiyyar yaranki. Wajibi ne a kanki, ke mace da kike zaune a gidan mijinki, ki kula da tarbiyyar ƴaƴayenki. Ƴaƴanki amana ne a gare ki, dole ki kula da tarbiyyar su, dole ki ba su haƙoƙinsu a matsayinsu na ƴaƴanki, suna da haƙƙi a kanki. Dole ne kuma ba su kaɗai ba ne wai dole suke da haƙƙi, a'a, ke kina da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanki. Mu kula da wannan. Da yawa daga cikin iyaye ana sarayar da haƙƙoƙin yara. Ba ma ba yaran mu haƙƙin da ya kamata mu ba su. Sai ɗa ya lalace sannan a lokacin uwa za ta fara bi makarantu da abin da tana a taya ta da addu'a, wanda ke ce kika jagoranci ɗanki wurin lalacewa. Ki zauna ki kula da ɗanki, ki cusa ma ɗanki jin tsoron Allah, ki tarbiyyance shi akan tsoron Allah. Amma da yawa daga cikin iyaye mun rasa wannan. Duk ɗan da aka tarbiyyance shi akan tsoron Allah, duk inda ya je ba ke yake kallo ba, Allah yake kallo. Saboda mahaifiyar shi ta riga ta sa mai tsoron Allah a cikin zuciyar shi. To amma sai ya kasance yanzu mu da kanmu ɗin babu da wani cikakken tsoron Allah a tattare da mu, balle ƴaƴan namu. Ki nuna ma ɗanki girman Allah, ki nuna mai duk abin da zai yi ba ke zai kalla ba, ya kalli Allah. Ki nuna mai ke tsakaninki da shi wallahi a duniya ne, amma Allah shi ke da sakayya. Don haka ya kiyaye dokokin Allah, ya yi ma Allah biyayya. Ki riƙa mai nasiha, ba sai ya ji a rediyo ba, ba sai ya ji a waya ba. Shi yasa yara zaki ga yaro sai ya je yayi abu sai ki ji ana cewa ga maman shi nan ko ga baban shi, sai ki ga yaro ya firgita, bai tsoron Allah, sanda yake aikatawa ya manta da ubangijin shi. A'a, kun ga iyaye da yawa muke sanya ma ƴaƴanmu rashin tsoron Allah. Sai yaro ya taso sai ki ga yaro ya kangare. Duk zuciyar da ba a gina ta da tsoron Allah ba, a kangare a ƙeƙashe zaki ga wannan zuciya. Don haka wajibi ne a gare mu mu kula da sallar su. Yaron ki yana sallah akan lokaci? Yana zuwa masallaci? Wata rana na taɓa ganin abin da ya burge ni. Akwai wani majalisi da muke zuwa muke karatu, muna karatun bayan sallar la'asar muke karatu. Kun san lokacin sanyi lokaci yakan karato ko a yi sallar magrib da wuri. Mun taso daga majalisin kawai sai muka haɗu da wata mata. Ta sanyo hijabinta, ta sanyo niƙabinta, ga wani ɗanta ta kamo shi, ta yi mai wanka, ta sa mai jallabiya da ƴar hullar shi, ta ɓani ka ji hadisi. Sanda muka fito lokacin ana kiran sallah a masallacin da muke majalisin, sai wata ta santa, sai take ce mata, wancan ina zaki je da magrib ɗin nan? Sai ta ce zan kai wani masallaci ne. Wallahi sai da ni hawaye. Za ta kai ɗanta, ɗan ƙaramin ɗa, bai wuce bai kai shekara 3 ba, za ta kai shi masallaci. Jama'a, kina kai ɗanki masallaci? Kin taɓa kai ɗanki masallaci? In baki kai ɗanki masallaci ba, an taɓa kiran sallah ki tirsasa ma ɗanki ki ce ya je masallaci? Kin taɓa bin ƴaƴanki ki ga masallacin suke zuwa ko ba masallacin suke zuwa ba? A matsayinta na uwa mai tarbiyya, sai ki ga lokacin da ake sallah a masallaci, lokacin take kallon Arewa 24, lokacin take kallon Tarkon Ƙauna, lokacin take kallon Labari Na. Ga sallah ana yi amma bata dame ta ba. Duk ƴaƴan sun gewaye ta, ke ce makaranta ta farko a wurinsu. Ba su ga kin tashi sun yi sallah ba, yau su ma suna duba su ga ana kiran sallah, mamanta abin nan, su ma sai su kiga sun abin nan. Akwai wata yarinya da aka gaya mana, sai ta ce wa mama, ta ce mama, ta ce lokacin sallah yayi, a kashe mu je mu sallah. Sai maman ta zage ta, ta ce in ke zaki sallah ki je ki sallah, amma ni sai na ga ƙarshen wannan, in ga yadda abin zai ƙare. Sai yarinya sai ta kalle ta ce mata, mama, to idan kika mutu a nan wurin fa? Sai mama ta kai mata mari, aniyar ki ta biki, daman tunda kika fara zuwa makarantar nan na ga ɗabi'unki sun canza, sai wani kakale kike kina abin nan wai kakale lokacin sallah ta ce ai sallah, wai kakale. A matsayinki na uwa, ki kula da ilimin ƴaƴanki. Ɗanki ya dawo makaranta, duba menene aka karanta musu, walau boko walau islamiyya. Amma abin da zai baki takaici, ya baki haushi, wannan zai shiga cikin ɗaya abin nan, tunda akwai neman ilimi da yawa jaba mace ta yi, sai ki ga mace bata iya karatu ba. Karatu, mace bata iya karatun Alƙur'ani, wanda abun kunya ne a gare ki. Baki iya karatun Alƙur'ani ba daga Bakara hannasi, kin kai shekara 30 baki iya karatun Alƙur'ani ba, kin kai shekara 40 baki iya karatun Alƙur'ani ba, kin kai shekara 50 baki iya karatun Alƙur'ani ba. Me kika zo yi? Allah subhanahu wataala yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wajibi ne a gare ki ki koyi karatun Alƙur'ani, baki koya ba, baki koyar da ƴaƴayenki ba. Wani yaro da ake bamu labarin shi ya dawo da littafin sira, ya zo an ba su as'ila ɗin nan na sira, sai ya zo sai ya ce maman shi, ya ce mama, ya ce malaman mu ta ce mu yi wannan as'ilan, idan ba mu kawo ba gobe sai ta yi mana bulala biyar biyar. Sai mama ta ce wani littafi ne? Sai ya ce mama sira ne. Ta ce me kuma sira? Me kuma sira? Sai yaron ya ce mama baki san sira ba? Sai ta ce ban sani ba. Sai yaron sai ya kalle ta ya ce mama, ya ce babanki bai sa ki a makaranta ba ne? Sai ta ce eh. Sai yaron sai ya ce Allahu. Idan yaro ya maddi a wurin Allahu, wato tausayin ya kai makura kenan. Wato yaron ya san cewa lalle rashin ilimi cuta ne. Sai ya ce umma na, ya ce idan abba na ya zo zan roƙe shi ya sa ki a makaranta. Yaron har da ƙaramin yaro sai da ya kuka, ta bashi abinci ya ƙi, ta bashi komi ya ƙi. Ashe kafin baban ya fita ya ce baban ya siyo mai ice cream, ya siyo mai duka irin wannan kaya na. Baban yana dawowa sai ya riƙa cewa ina Khalifa? Ya ce gashi, yana miƙa mai, sai ya girgiza kai, sai ya fashe da kuka. Sai mama ta ce tun ɗazu da ya dawo yake ta wani ninkufarci, na rasa me ya same shi. Sai baban sai ya kira shi ya rarrashe shi, sai ya ce Khalifa, me ya same ka? Sai ya ce abba na ya ce in roƙe ka wani abu. Sai ya ce eh. Ya ce za ka sa umma na a makaranta? Za ka sa umma na a makaranta? Shi kawai babban burin shi abin da yake so. Sai baban ya ce me yasa ka ce? Sai ya ɗauko littafin ya ce baba bata san, ya ce abba bata san sira ba. Maman da take ba da labari ta ce ai ba nan abun kunyar take ba. Malama ta ce da ya kawo min ƙur'ani ya ga ban karanta ba, ta ce kila sai ya yi mutuwa ta wucin gadi. Ta ce ƙur'anin ma ban iya ba, balle kuma a kai ga sira misali. To ƴan uwana, mu ko ɗanki ya dawo, wajibi ne a gare ki, in baki iya ba kar ki nuna ma ɗanki baki iya ba. Ai burga ake yi. Ɗanki ya dawo ya nuna ya ki san cewa kin san abin da kike yi. Ya dawo sai kika ce buɗe mun, wace sura ce aka karanta muku? Sai ya buɗe, sai kika ce karanta mun. Sai ya fara karantawa, inna fatahna laka fathan mubina liyak, sai ya kakare. Ke kuma baki iya ba, baki sanya za a ki tayar da shi ba. Me kace ai nan wurin yanzu ka kasa karanta shi? Wato karatun ma da ake maka baka mai da hankali kenan a cikin makarantar, aikin banza kenan. In shirya ka, in hana kaina abin nan, in yi maka abinci, in maka wanka, ka je makaranta. Abban kai biya kuɗin makaranta, amma baka mai da hankali ka je makaranta. Ka je, dole ne sai ka je ka koyo. Ki burga ki abin nan, ba zan koya maka ba tunda shashanci kake a makarantar. In ke mai hankalin shi ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, sai ta zauna a zuciyarki. Idan ya dawo yana karantawa kina yi, ga a wayanki kina sawa, ko baki je makaranta ba za ki iya. Mu daina nuna ma ƴaƴanmu ba su iya ba. Wani ɗan zai fito ya gaya miki, ke me yasa har kika girma baki irin ilimin ba? Ke a matsayinki na uwa ba ta yi saukar Alƙur'ani ba, ɗanta na farko ya yi saukan Alƙur'ani, ya je mutawassid ya gama, ya je thanawi ya yi diploma, ya je ya yi digiri, ya yi masters degree Islamic studies ko Arabic studies, ya haddace Alƙur'ani. A matsayinki na uwa baki kai alamtara kaifa ba, wai saboda an ce miki ki samu na sallah. Wa ya ce miki haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne mace ta nemi ilimi, namiji da mace wajibi ne ya nemi ilimi. Sannan idan bari in taƙaita wannan wurin neman ilimi, neman ilimi akwai ilimin addini, akwai ilimin zamani. Dole ne kuma ki neme su a matsayinki na ɗiya mace. Wajibi ne a gare ki ki san ilimin boko yadda zaki ki waye ki koyar da 'ya'yanki, ki san ilimin addini yadda zaki kiyaye dokokin Allah, ki zauna da mijinki ki kiyaye haƙƙin shi, kar ki faɗa a cikin haram. Ilimin nan guda biyu wajibi ne akan ki ki neme su. Dole ne, wajibi ne, ba wai ana rarrashin ki ba, a'a, ko baki makara ba yaki yar uwata. Wani malami mai littafin Nurud Dalal, ana gaya man lokaci yayi, yana cewa al-ilmu ilman, Ya ce shi ilimi guda biyu ne, ya ce dunyawiyyun wa ukrawi, ya ce akwai ilimin duniya da ilimin lahira. Ya ce wa kullun matlubun minka, ya ce dukkansu abin nema ne a gare ka, wato dukkansu ka neme su. Fal iktisaru ala ahadihima, ya ce kai kar kai kasala akan ɗayansu, fatagraka fi sharril akar, zaka nutse a cikin sharrin ɗayan. Idan kika yi ilimin boko baki na islamiya ba, zaki samu matsala. In kin yi na boko baki na islamiya ba, zaki samu matsala. Sai malam ya ce bari ya baki misali, ya ce kamathali tayr, ya ce kamar misalin tsuntsu ne, lahu janahan, tsuntsu yana da fukafukai guda biyu, ya tsiru bihi ma haythu sha'a, yana tashi da fukafukansa duk inda ya so. Mun sani tsuntsu fifike guda biyu yake da shi, in ɗaya ya samu matsala yana tashi? Sai ko zaki gani, sai ki ga fiffike ɗaya lafiya lau, amma idan ya niyyar tashin bai iya tashin saboda fiffike ɗaya ya samu matsala. Sai malam ya ce to fajanahu kal yumna, ke fiffiken ki na dama ya zama ilimin ki na lahira, fiffiken ki na hagu ya zama ilimin ki na duniya. Don haka wajibi ne a gare mu mu nemi ilimi. Akwai lokaci yayi kuma ban karasa abin da zan karasa ba, amma na san wurin ta'aliki insha Ar-Rahman, na san za a faɗi abin da kila ban faɗa ba cikin ladan shi, wanda kuma na yi kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe min. Abin da na faɗa daidai Allah ya baku ikon ɗabbaƙa shi, wanda na yi kuskure Allah ya shafe shi a cikin. Ina godiya da damar da kuka bani, Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinku. Wannan karatu, Malam Muktar Abdulmumin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suke so su bibiye Malam Muktar, ko ba a wannan karatu kaɗai ba, akwai karatuttuka da Malam Muktar yake sawa a cikin shafin shi na Facebook. Na Facebook shine Tafarkin Magabata, sunan shafin kenan. Idan kika yi searching a wayanki a Facebook Tafarkin Magabata zaki gani, ko kuma a shi kuma YouTube channel ɗin shi zaki samu shi ma Tafarkin Magabata TV. Idan kika shiga YouTube zaki samu karatuttukan duka Malam Muktar da yake yi. Sannan kuma akwai number WhatsApp wanda in aka baki number, sallama kawai ake yi ta WhatsApp ne, za kar ki kira shi, ta WhatsApp ne zaki sallama. Idan kika yi sallama zai tura miki duk wasu karatuttuka waɗanda ake yi. Na? Yawa, idan kuka yi sallama ku ce daga masallacin Salamatu. Ga namban nan wanda za ku yi, duk wanda yake so sai ya rubuta. Namban ita ce 08067443973. An fahimta? To bari in ƙara maimaitawa, 08067443973. Kuma audio ne ba video ba ne. Waɗanda suke so su samu video ɗin, 08067443973. Wannan shine audio ne ake turawa, sai ki sallama ki ce daga masallacin Salamatu. Wanda yake so ya, akwai video ɗin wanda duk yake so ya kalla, idan kika shiga Facebook ɗin ko YouTube channel ɗin, insha Ar-Rahman za a samu. Malam Muktar, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Takbir. Kaman baya can ban ji ba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba abin da za mu ce wa malama sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara albarka, Allah kuma ya ji ƙan mai gida. Da namu mazajen mu ma da suka tafi, Allah ya gafarta musu. Alhamdulillah, mun wa'azantu. Saboda haka kowa ta je ta yi bakin ƙoƙari. Tarbiyya ba ƙaramin al'amari ba ne, shi ne rayuwanmu. Alhamdulillah, duk da haka fa bata kai inda za ta tsaya ba, duba ne da yanayin lokaci. Tunda masallaci muna so mu gama komai 12:30 mun fita, amma fa akwai saura. To alhamdulillah, yanzu Malama Binta Umar Musa, shugaban da'awa na wannan Kaduna ta Kudu, za ta zanzo kaɗan cikin 'yan mintuna 5, za ta yi ɗan ta'aliki kaɗan.
Kafin kuma in ba ita ma ƙanwanta Malama Halima Muhammad, ita ma za ta ce wani abu. Kafin kuma ita Amira ɗungurungun na Kaduna ta Kudu, Malama Aisha Muhammad Usman, ita ma za ta ce wani abu a mamadin ita shugaba ne. Sannan kuma a yi haƙuri, a matsayina na PRO ban zo da wuri na gabatar da wannan muhadara ba saboda wasu 'yan uzurori. Bismillah, tafaddali mashkura. Minti 10. Kun san malaman nan in kuka riƙe sifika, mu ma muna so mu riƙa ji. Bismillah.
To, alhamdulillah. A Malama Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi. Kun dai ji abubuwan da malama ta gabatar. Kuma ni ina ga ba wani ta'aliki, ai an gama wa'azi. Kafin shigowarta an tattaɓa wani abu, ita kuma ta zo ta gabatar da muhadara. Ku yi haƙuri, haka muke in kuka gan mu. In ka ji wannan aka ba ta maudu'i, aka ba waccan ma maudu'i, in dai irin maudu'in ɗaya ne, za ku ji kusan ana ta wani abun ana ɗan ƙara maimaita shi. Allah ya mana muwafaka. Gaskiya ba wani ta'aliki a cikin darussan da ko darasin da malama ta ba da, ta riga ta cinye komai. Sai dai abin da nake so in ɗan ce, malama ta ɗan taɓa magana akan hidima, khidmatu zawj, ko kuma khidmatu zauja fi baiti zawjiha, irin hidimar da mace take yi a gidan mijinta. Malama kusan in ce ta yi bayani sosai. Wanda muke ɗaukar wa kanmu ƙarya, abin da ba zai yiwu ba, ake cewa wai ai hatta ma abinci a baki aka ce ya baka. Wai mijin saboda rashin tausayi, ya fita, ya sha rana, ya sha ruwa, ya yi kaza, ya sha wahala, ya nemo, kuma idan ya kawo, ya surfa, ya niƙa ko ya daka, ya tuƙa, in ma ya gama, ki zo ki zauna ha ki buɗe baki yana sa miki. Wannan ita ce yaudara. Magana ta adalci ita ce shari'a ta ɗora miki ki wa mijinki hidima. Kuma hidiman nan nau'uka ne daban-daban, ‘yar uwa. Misali, dukkan abin da mijinki yake da buƙata, ba sai ya buɗe baki ya ce yi mini ba, ke ki hararo ki fuskanto, mijina yana da buƙatar kaza, zai ji daɗi idan na yi kaza, zai yi farin ciki idan na yi kaza, to yi ƙoƙari ki aikata wannan abu. Misali, mu ce kaman wankin suturarsa, yanzu mace nawa take wa mijinta wanki? Akwai ma kuwa? Anya ana samu a yanzu? Ai yanzu abin da muke hari ma da kayan namu da na 'ya'yanmu mu haɗa ya biya kuɗin wanki, ga sayan sabulu, ga kuɗin wanki. Don Allah ana yi ko ba a yi? To mu je, ba fa ca aka yi wajibi sai kin mishi ba. A'a, abu ne mai kyau a cikin hidimar ki mishi wanki. To wankin shi hala zai fi ƙarfinki, ‘yar uwa. Wataƙila babban mutum ne, yana da manyan rigunan da mace ba ta iya wankewa. Wataƙila wani ustazu ne, kun san ustazan nan ‘yan gayu ne. Wataƙila kayan shi farare ne, ke kuma saboda mace ce ba za ki iya wanke su da kyau ba. Wataƙila wani ɗan gayu ne, me sa irin wandunan nan da rigunan nan na jeans, wataƙila ƙarfinki baya iyawa. To ‘yar uwa, wallahi akwai wankin da za ki yi wa mijinki. Kar ki yadda mijinki shi zai tsugunna ya wanke ƙananan kayan shi. Ko ba mu gane ba? Ai akwai kayan ciki ko? Irin su singileti da sauransu da sauransu. Hatta handkerchief, kar ki yadda mijinki sai ya ɗauka ya wanke. An gane wannan? Daga cikin hidimar da shari'a ta baki ki yi a gidan mijinki, tsaftace mishi gida. ‘Yar uwa, ki zama ko ina a tsaftace a gidan mijinki. Tsakar gida ya shigo a tsaftace, ɗaki a tsaftace, madafa a tsaftace, ko ina ‘ya'ya a tsaftace, ko ina tsafta, an tsaftace, an gyara, an wanke, tas, tsaf, sarai, komai lafiya lau.
Na daga ciki gyara mishi abinci, ‘yar uwa, ki mishi hidima gurin gyara mishi abinci. Abinci mai kyau, ‘yar uwa. Kar ki jira ki ce sai abin da ya kawo, abin da ya baki wanda kike da shi, gyara abincin, yana cikin hidimar gida. Allah ka datar da mu. Kar ki faku akan cewa sai abin da mijinki ya kawo miki. Sannan ki yi ƙoƙari gurin bashi farin ciki. Ki yi ƙoƙari idan ya yi baƙin ciki ki faranta masa rai. Idan ya shiga damuwa, damuwar taki ce, ku shiga damuwa tare da shi. Jama'a, an gane wannan? Lokacin da mijinki kika gan shi a cikin halin damuwa, to nuna damuwa, watakila har ki yi ƙwalla, sannan ki lallashe shi har yanda hankalinsa zai kwanta. Allah ya taimake mu. Malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Akwai wani abu guda ɗaya wanda na yi ta saurarawa in ji malama ta kira, Allah bai nufa ta kai kai ba, aka dakatar da ita. Yana daga cikin hidimar da musulunci yake horonki da ki yi a cikin gidanki, ‘yar uwa, shine girmama ahalin mijinki, iyalan mijinki, iyayen shi, yayyen shi, ƙannen shi, abokan arzikin shi, ‘yan uwa. Duk wanda mijinki yake girmama, ki girmama shi. Wanda kika ji mijinki yana ce mata inna, ke ma ki kira ta inna, kar ki kira ta da sunanta. Wanda kika ji mijinki yana ce mata yaya, ki kira ta yaya, kar ki kira ta da sunanta. Wanda kika ji ya ce mishi baba, ke ma ki ce mishi baba. Wanda kika ji ya ce wa akramakallahu, ki ce mishi akramakallahu. Wannan yana cikin girmama ahalin miji, ‘yar uwa. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Allah ya saka wa Malama Aisha da alkhairi da sauran malamai baki ɗaya. Mu da muka zo muka taru a wannan guri, muna addu'a Allah ya ta'ala ya sa mu amfana da wannan zama da muka zo muka yi da saurare da muka yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, amiranmu da bata riga ta iso ba, take ƙasa mai tsarki ta gaba ɗaya kenan, Nisa'u Sunna, Allah ya dawo mana da ita lafiya. Allah kuma ya ƙara mata lafiya. Amiranmu ta Kaduna South, Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayi kabbara. Malama Binta Umar Musa, Khulafa'ur Rashidin, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai shugaban majalisar malamai ta wannan ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ita ma ko minti 1 ne ki zo ki ce Allah ya mana albarka. Tafaddali mashkura. To, minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sun matsa sun ce wai sai na ce wani abu, kuma ni na ga malamai sun gama wa'azi. Illa abu ɗaya zan ce, shine ina son ba 'yan uwana mata haƙuri. Saboda ana ta faɗin haƙoƙi, haƙoƙi, haƙoƙi. To ina son mu yi riƙo da wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru waf'alul khaira la'allakum tuflihun. 'Yan uwa, mun tsinci kanmu a wani yanayi da kada ya hana ki ki bada haƙƙin Allah a kanki. Domin me? Tafiya ce a gabanmu, kuma ga shi dare yayi, kuma ga ƙa'ida an sa mana. Duk matar da ta yi salloli biyar, ta yi azumin watan Ramadan, ta yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljannar Ubangijinta. Ga mu kuma a wani yanayi da muke ɗanɗanar wahalar, in aka kasa maza 100, da wuya a samu maza 95, da wuya a samu kashi 5 da suke iya ba mata haƙƙinsu. An bar mata da wahala, mata sun shiga cikin ƙangi, mata suna cikin wani yanayi na la haula wala quwwata illa billah. To ‘yar uwa, ki yi haƙuri, saboda minti 1 aka ban, ba dan minti 1 aka ban ba, ni maudu'in da na so in ƙarfafa kenan. Muna buƙatar lallashi, haka ne ko ba haka ba ne? Muna buƙatar haƙuri, muna buƙatar juriya, muna buƙatar mu ji tsoron Allah. Kada baya iya baki haƙƙinki ya hana miki ki bashi haƙƙin shi. Ki yi haƙuri domin mu samu mu shiga aljanna. Allah ka mana albarka gaba ɗaya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Takabir. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa riƙe Kur'anu ba zai tsiyace ba. Allah ya ƙara ma wa'innan ƙanne nawa basira. Ita Malama Binta ƙawa ce, ƙannen kenan dai su. Allah ya ƙara albarka. To alhamdulillah, ba lokaci ne ma da zan ce wani abu, sai dai in ce yanzu shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Nisa'u Sunna, Malama Aisha Muhammad Usman, abu ya zo ƙarshe, ita ma za ta zo ta sa mana albarka. Mu'allima, tafaddali mashkura.
Ana sake dawowa 'yan uwa. Farko zan fara cewa Allah ya saka muku da alkhairi da kuka bar ayyukanku, kuka bar abin da kuke yi, kuka zo ku saurari kalma Allah. Ina roƙon Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa a yi aiki da wannan abin da aka saurara. Saƙon Amira shekaran jiya da muka yi waya da ita, da na ce mata akwai muhadara a nan, sai ta ce to Allah ya bada sa'a, kuma Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. To da dan Allah mun yi lafiya kuma za mu tashi lafiya. Sa'an nan ta ce don girman Allah 'yan uwa, duk abin da aka yi a yi ƙoƙari a sa shi a cikin mizanin aiki, a yi aiki da shi don Allah a duk abin da aka ji. Ta ce tana mana fatan alkhairi, tana Saudiya, a roƙa musu Allah su ma Allah ya dawo da su lafiya. Don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita mana dawowa unguwan nan, duk da ba yanzu ba, za mu tafi wasu unguwannin kuma da ba su samu ba, can za mu je kuma a suma a basu. Muna roƙon Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan shekarar da ta kusa ƙarewa lafiya. Ayyukanmu da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa mana a mizani na ayyukanmu masu kyau. Wayannan malamai, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da PRO na, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala kai ya gajiyar da kowa a cikin mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Takbir. Mu'allima, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Alhamdulillah, abu ya zo ƙarshe, yanzu za mu rufe da addu'a. Duk da dai malamanmu sun ce Allah dai ya ƙara musu albarka. Gaskiya da a ce na so da wuri, ni ɗan bayani da zan yi akan likitanci ne, a matsayina kuma na likitan sunna na wannan ƙungiya. To alhamdulillahi, mata dai a ci gaba da amfani da kama ruwa da ruwan ɗumi, a riƙa sa takalmi, sannan kuma infection ɗin dai kun san yanzu abin ya kusa kaiwa ƙarshe. Ya kai bayan ma ya gama da mara, sai ƙoda, sai hanta, sai ya tafi zuciya. To lokacin da zai tafi zuciya sai ya haɗe da hawan jini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya. Na ji daɗi sosai da na zo na same ku a tsanake cikin natsuwa. Gaskiya abin ya yi min daɗi. Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Bayan mun tashi, tunda ba lokaci da za mu yi magana akan likitanci, a madadin goron sallah, duk maganin da nake ba da shi ₦100 zan ba ku a ₦50. Wanda nake ba da shi a 200 zan ba ku shi a ₦100 a bakatin goron sallah saboda natsuwan da na ga kun yi. Alhamdulillah, yanzu amiran wannan ƙungiya ta Nisa'u Sunna ta wannan ɓangaren gunduma mai albarka ta unguwar Ma'azu, ita ce za ta zo ta rufe mana da addu'a. Malama Hauwa'u Ɗan Baba, tafaddali mashkura.
To alhamdulillah. Wallahi mun ji daɗi matan unguwar Ma'azu, daman can haka suke. A natsa suke dama, ko a ina muka je wallahi haka ake yaba mana. Muna godewa, Allah ya ƙara muku natsuwa. Da ku duka da mu da yaranmu maza da mata, Allah ya ƙara natsar da mu akan addinin Musulunci. Yau an yi muku na mata, ku yi haƙuri. An ce ku yi biyayya, ku yi biyayya, ku yi biyayya, to da Allah ku je ku gwada ku gani. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku yi haƙuri, wallahi mun san mazan ma suna da nasu. Wallahi muna haƙurin, ana shan wahala, ana abubuwa, ana haƙuri sosai, musamman fannin yara. To idan muka sake dawowa, malama ta bamu lokaci, suka sake bamu lokaci muka dawo, to maza ina ga duk sai sun tashi daga bakin gefen unguwar Ma'azu nan sun gudu. Su za mu yi nasu. Don wallahi yanzu suna nan suna jin daɗi, to ba haka bane, su ma mun san akwai nasu matsalolin da yawa.
Amma ku yi haƙuri yau daga yanzu ku je ku yi haƙuri ku gwada domin mu samu aljanna ta kowace ƙofa Allah ya ce za mu shiga. Alhamdulillah ka.
Assalamu alaikum, da Allah minti ɗaya, wani alƙawari ne zan cika na tambaya. Eh, ta zo? Akwai wanda ta yi tambaya bayan da malama ta gama. Take cewa malama, wai ya halatta mace ta yi wa mijinta wanka, ta goyo shi, ta kawo shi ɗaki, ta shafa mishi mai? An yi wannan tambayan. Eh? Ya halatta. Ya halatta mace ta yi wa mijinta wanka, ta kai shi bayi ta mai wanka, ta goyo shi, ta kawo shi ɗaki, sannan ta shafa mishi mai?
To, an ce in yi addu'a ko? Alhamdulillahi kashiful bala, basidul arda wa rafi'us sama. To gashi. Shiga. To, in kika gama kawai sai ki rufe mana da addu'a.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah ‘yan uwa, ni wannan tambayan ma na ji ta kamar ta yi ƙauyanci da yawa. An gane wannan? Ta yi ƙauye, an riga an wuce wannan gurin yanzu. Ana karatu ga irin su Malama Aisha da suke buɗe muku abu a faifai gaba ɗaya. An gane wannan? Ai, ya ma zama wajibi, ba ma wai ya halatta ba. An gane wannan? Wajibi ne ma kawai, illa yanda yaron ki jariri, an dai san jariri. Ba a roba kike sa shi ba, ki mishi wanka, ki gyara shi, ki sa mai turare, ki yi kaza, ki yi kaza, har ki ɗaga shi ki mishi rawa. Eh? Sannan kuma irin su yane yane ɗin nan duka, an gane ko? Ya halatta, ba komai. Allah ya sa mu dace. To, an ce rufe da addu'a? To. ‘Yan uwa, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗi daidai baki ɗaya, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Kowa da buƙatarta ta alkhairi, ya Allah muna roƙonka ka biya mana. Damuwanmu Allah ya yaye mana. ‘Ya'yayenmu waɗanda suke tafarkin da muke ganin ba daidai ba ne, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka shiryar mana da su. Wanda muke ga suna kan hanya daidai, Allah ka ƙara musu shirya. Allah muna roƙonka, fitintunu na rayuwa ya Allah, da ƙunci na rayuwa ya Allah, wahalhalun da ake ciki a wannan rayuwa, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Allah ka yassare mana. Allah ka tausaya mana. Allah mu masu laifuffuka ne, mun yi laifi da yawa ya Allah, Allah ka yafe mana. Allah ka taimake mu, rahamarka ta lulluɓe mu. Allah ka taimake mu, natsuwa da kwanciyar hankali ta dawo mana. Allah muna roƙonka, waɗanda suke cikin yunwa ka ciyar da su daga ciyarwarka. Wanda suke cikin talauci, Allah Ubangiji ka yalwata musu daga yalwarka. Waɗanda ka yalwata musu suka samu abubuwa na dukiya, ya Ubangiji ka sanya musu rahama a cikin zukatansu da tausayi, su taimaka wa mabukata daga cikinmu. Allah muna roƙonka, marasu lafiyanmu a duk inda suke, gidaje ko asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Mataye masu cikuna, ya Ubangiji Allah ka sauke su lafiya. ‘Ya'yayenmu Allah ka albarkace su, ka ƙara musu shirya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi baki ɗaya. Allah ka karya kafirci da kafirai baki ɗaya. Shugabanninmu, jagororinmu na kowane ɓangare a duk inda suke, Allah ka taimake su. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Talakawa da waɗanda ake jagoranta, Allah ka ba mu haƙuri da juriya. Allah ka ba mu ikon yin ɗa'a ga shugabanninmu. Allah ka ba mu ikon riƙe bakunanmu daga la'ance-la'ancen da muke, Allah ka hana mana yin haka. Allah ka taimake mu, ka agaza mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.